Wai gudun me kake ta yi haka? Tun ɗazu muke ta faman gudun nan, ya kamata mu tsaya haka. Kuma ni har yanzu ban ga abin da ya biyo ka ba.
Shi yasa ai ka samu bakin magana, da ka ga abin da na gani ai ba za ka ce mu tsaya ba.
Na rantse ba kowa a bayanmu, mu tsaya haka mu huta.
Kai in ka ga za ka iya tsayawa ka tsaya, daman ba ce maka ne ka biyo ni ba, ce maka ne ka yi ta kanka, amma dai ba komai, mu tsaya daga nan mu ɗan huta, ni ma na gaji. Ku ɗauki adda, mashi, lauje, barandami, bindiga, ku shiga cikin garin nan, duk wani lungu da saƙo na cikin garin nan, kai in ta kama ma har wajen garin nan ku shiga, duk inda kuka ga wannan yaron, duk inda kuka ga wannan yaron kar ku wani tsaya ɓata lokaci, kawai ku hallaka shi. Gawarsa kawai nake son ku kawo min, kar ku kuskura ku dawo ba tare da gawarsa ba, na ba ku daga nan zuwa faɗuwar rana.
Wai na kai kam gudun me kake ta yi haka?
Gudun ceton rai mana.
Kashe ka za a yi?
Kai baka ji ƙaran harbe-harbe ba a gurin nan da na ganka?
Na ji mana, ai na yi tunanin sojoji ne suke atisaye.
Ai da ka tsaya kallon atisaye da yanzu sunanka marigayi. Ni ina ma wani kokonto, anya kai ma ba ɗan uwansu ba ne?
Suwa kenan?
‘Yan garkuwa mana.
A'a, aradun Allah ba abin da ya haɗa ni da su.
To amma ya aka ka zo gurin nan mai hatsari?
Zan amsa maka, amma faɗa min ina ne nan?
Nan iyaka ce tsakanin Nijar da Libya.
Yawwa, alhamdulillah, yanzu na ji daidai. Kana ji? Wato bayan na gudu daga Najeriya na tsallako Kamaru. Na haɗu da wata kyakkyawar 'yar sarki a bayan gari, sunanta Gimbiya Hindiyana. 'Yan mata sanninki.
Yawwa.
Aradun Allah ina son ki.
To, daga haɗuwar farko?
Sarki ya bani masauki kusa da turakarsa. Bayan da dare ya raba na tashi na nufi turakar sarki da niyyar tsigar gashin bakinsa. Ban kai ga tsiga ba kenan sai ya farka.
Wa iyazu billahi kai.
Da ashe na ƙara minti 30 a wannan kurkukun da tuni sun tsire ni. Kawai sai layar zanata ta kawo ni daidai gurin nan da kuka same ni. To amma kai garin ya aka ka zo nan, kuma su waye suka biyo ka?
Lallai kana da ragowar kwanaki, da a ce layan nan ta kawo ka gurin nan da muka haɗu da taku 10 baya, da tuni sunanka marigayi. Muna hanya fa muna cikin tafiya, kwatsam sai muka haɗu da 'yan garkuwa, mu 16 ne a cikin motar nan, amma gaba ɗaya an kama su, ni kaɗai ne na tsere a cikinsu.
Kai, ni fa motsi nake ji, mu shiga cikin nan mu ɓuya.
Kamar yadda kuka buƙata daga cibiyar bincike ta ƙasar Najeriya muke, an ba mu warrant na kama baƙon haure wanda ya hauro daga Najeriya zuwa nan. Yaron babban mai laifi ne, muna neman taimakon ku kuma da ku ba mu haɗin kai wajen kama sa. A yanzu haka wannan yaron babban mai laifi ne a ƙasar nan. Jiya da daddare ya farmaki sarkin garin nan ya gudu. Duk hukumomin tsaro na Kamaru sun bazama neman sa. Ina so ku kwana da sanin cewa ko da mun kama shi, ba za mu miƙa shi hannunku ba har sai kotu ta yanke masa hukunci, sannan za mu ba ku shi. Sarki, a bisa dukkanin alamu wannan yaron baya ƙasan nan. Mun bincika ko'ina a cikin ƙasar nan lunguna da saƙo baya nan. Amma dai sarki, wannan yaron mutum ne ko aljan? Mutum ne. To gaskiya ba ƙaramin hatsabibi ba ne. Duk yadda za a yi ku kamo min shi, ku bincika duk ƙasashen da suke maƙotaka da ku, lallai ina da buƙatar ku kawo min wannan yaron a raye.
Kai kai kai, nan kuma ina ne haka?
Ɗayan biyu ne wannan, ko dai taskar ma'ajiyar wani sarkin ko kuma taskar wasu ɓarayin. Ku ƙananan mafarauta, me ya kawo ku nan?
Tsautsayi ne.
Ai kuwa kun gamu da tsautsayi, ku tsugunna ƙasa. Suna na Tsautsayi, ina tsarabata, ina tsarabata?
Yallaɓai, mu 'yan gudun hijira ne, ba mu da komai a radu.
Kun ga wannan da kuke gani, to kowane yare tana ji. Mu ba ma garkuwa da mutane, amma muna ƙwace kayansu. Kai, ya sunanka? Iro. Kai fa?
Suna na Yarima Jangudo, ɗan sarkin Fulanin Najeriya.
Ɓaure, tunda ba su kawo mana komai ba, su ya kamata mu ba su wani abun. Ka rubuta wa kowa sunansa a gadon bayansa. Fara da wannan Bafulatanin, sunansa ya fi tsayi. Ya ma ka ce sunanka?
Iro.
Ɓaure, karta masa Yarima Jangudo ɗan sarkin Fulanin Najeriya a gadon bayansa.